Wani irin niyya ce kake da ita a zuciyarka? Kuma niyya ta zuciya ba ta tsayuwa ba tare da tauhidi ba. Tauhidi ita take ba da niyyar zuciyarka ta kyau. Don haka shi yasa wannan darasi da ko ga malam ya sa muhimmancin ta wuce duk yadda ake tunani. Duk al'umman da suka rayu babu tauhidi, al'umma ne da suke rayuwa cikin duhu, al'umma ne da suke rayuwa rashin rayuwa na rashin kan gado. Allah saka aran ma da alkhairi, yanzu ya ɗauko nukuɗa mai tsada wanda ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Ibrahim, wanda in ana magana na shugaban masu tauhidi to shine gaba, domin shi certificate da Allah ne ba shi certificate. Idan kana ji kai wai ka fito kai kiriji ne jami'an Madina, ko kiriji ne kai na jami'a na ma'ana Istanbul, ko ta jami'a nan Uni Abuja, ko Unilag, ko Unimed, ko wane ne kai, to Annabi Ibrahim shi khiriji ne daga jami'an Allah subhanahu wataala. Allah cewa ya cikin Suratul Nahl, inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Shakiran li an'umi.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Wa atina
وآتيناه أجره في الدنيا.
Wa atina fid dunya hasana.
وآتيناه في الدنيا حسنة.
Wa innahu
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Sai aka ce wa annabi summa auhayna ilayka.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Wa ma kana
وما كان من المشركين.
To wannan ita ce certificate da Allah maɗaukin sarki bai wa Annabi Ibrahim. Ai ku kai ka sani duk wani certificate da waƙa same ta a duniya a kowace irin jami'a, inda aka ce ga certificate da ta zo daga wajen Allah, ka san shattana ma bainas sama'i wal ard bambancin. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya kalli Annabi Ibrahim, ku duba inna Allah ya amfani da kayan aikin da take wajen. Inna harfu nasbin wa tawkidin wa ta'lilin wa mushabbahin bi fi'lin mabniin al fatah la mahalla lahu min al Domin a nuna maka cewa lallai aiki fa ba aiki ba ƙarami ba ce.
Allahu akbar.
Certificate din ba na wasa ba ne ba. Da Allah ya so zai ce Ibrahima kana ummatan lillahi hanifan. Amma sai ya ce mai inna. Ina fata an gane. Domin a nuna maka aikin ba na wasa ba ne. Certificate din ba na bogi ba ne ba. Certificate din ba lama-lama ba ne ba. Certificate ne da ta zo daga wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya kalli Annabi Ibrahim ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Wanda malamai sun yi maganganu akan menene al'umma. Wasu sun ce al'ummatu, yanzu ko kalmar mu ɗauke ta a yaren da muka sani na ma na al'umma, kawai iya al'umma kaɗai, ai kun san ba wasa ba ne shi. Shi kaɗansa an ce masa al'umma, wanda ba ita ce ma fassaran ba. Ina fata an gane. Fassaran da aka baiwa Annabi Ibrahim ya fi ƙarfin al'umma wajen. Ina fata an gane. Amma Allah ya kalle shi ya ce ƙanitan lillahi hanifan. Har yanzu wannan su ne fa abin da suke cikin certificate ɗin. Duk yadda kake jin wai kai first class wa wannan second class upper, kana gadara da wata yar upper ka, ko kana gadara da wata yar first class naka, Allah cewa ya Annabi Ibrahim qanitan lillahi hanifan ne. Wannan ita ce class da ya samu a mai class da ya samu a digiri nasa. Sannan walam yaku minal mushrikin, har yanzu wannan yana daga cikin me, yana daga cikin class of grade da ya fito da ita. Ba nan ne ya fi bada mamaki ba. Sanda aka gama bayanai na attitudes na Annabi Ibrahim da habit nashi, character nashi a matsayinsa na ɗalibi a wannan makarantar, daga ƙarshe sai Allah ya duba ya kalla wanda ya fi kowa daraja a duniya, shine wa? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Mace babu mace da ta haifi ɗa irinsa, kuma bara a sake haifan wani irinsa ba. Allah ya juya ya kalli annabinsa tare da cikan wannan kiman da darajar, sai aka ce masa Summa auhayna ilaika. Summa auhayna ilaika, alkafun damirin ne ya udu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aka kalli annabi aka ce to Allah ce sai muka yi wahayi zuwa gare ka. Mai tambaya zai ce wani irin wahayi? Ai anittabi millata Ibrahima. Kai ko kai ka sani malam, duk wanda aka ce annabi ya koyi koyon abun da yake kai. Mu fa gabaki ɗaya Allah ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wani mutum a duniyar na wallahi sai dai yaki, in yaki kuma yana nan yana sakamakonsa tana jiransa. Abun koyin mu shine wa? Shi kuma aka ce ya koyi da wa? Ai ko ka san darajar da Annabi Ibrahim ya samu a wannan gaba fa tauhidi ne ta kai shi wannan waje. To kun ga ashe darasin da malai yake karantarwa a nan, mallu shahid, to ba ƙaramin darasi ba ne. Kuma na rantse da Allah, wannan darasin duk wanda ya riko da ita, karkare na matakinka. Yanzu wani zai ce sai ya zama babban malami. A'a, riƙe ta da gaske ka gani. Da duniyar nasu waɗu kaf su ce sai sun ga bayanka akan tauhidi, na rantse da Allah ba su yi nasara. Allah sai ya kawo maka ɗauki ta inda baka zato. Ina fata an gane. Karkare na mustawarka. Abinda mala yake karantarwa a wannan littafi na la ilaha illallah, riƙe ma'anar la ilaha illallah nan ƙamƙam, ɗabbaƙa ta a kanka, ka kuma isar da saƙon Allah a kai, ka ga ikon Allah. Kar ka jira sai ka zama malami wai sai ka, a'a, babu a matakinka, babu kuma wani ɗan matan da ya isa ya iya me ya iya ganin bayan ka akai. A to ba ku ga abin da ya faru da dokta ba? Allah ya ji kan Dokta Idris. Iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in da ya riƙe ta, yayi bayani akan ta, aka dinga tahwilin fassarar. Ya ku ga da Allah ya kawo masa ɗauki akan ta. A dalilin iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, jarrabawa ce a wajensa ta fuskar yanda makiya suka yi amfani da wannan daman don su ga bayan shi. Amma a dalilin wannan kalmar, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga darajansa, ya ɗaga darajar duk wanda ya kawo wannan kalmar ɗauki. Da dama ba a san su a duniya ba, a dalilin kawo wa kalmar iyaka na abu da iyaka na sayin ɗauki, sai Allah ya ɗaga su. Wannan ita ce ka'idar. Yau a karon banza ma in ka je kare wani ƙarya kana iya yin nasara, balle kare gaskiya. So saboda haka wannan introduction ne jama'a, introduction ne akan wannan darasin da malam yake gabatarwa, ba darasin wasa ba ne ba. A riƙe a kare da kuma haska mana abinda aran ma ya zo ya kawo. Ani ban san wannan ayoyin zai karanto ba, amma da yake gangaren ne a Qur'ani, ya je an yi maganin cewa tauhidi, sai ya duba a Qur'ani kakaf waye yafi kowa samun babban certificate a tauhidi, shine Annabi Ibrahim. Kuma da ya tashi sai ya je ya ɗauko gaban da tafi kowace gaba tsada, domin Annabi Ibrahim ya shiga hatsari a wajen. A wannan kissan da ya kawo ya nuna maka duk wanda yake riƙe da tauhidi zai shiga hatsari. Amma daga ƙarshe waye nasara? Shi yasa da ya tsaya na ce a'a, koma ka je mu samu gaba. Ina fata an gane. Ai ya gutsure shi ma da ɗaukowa zai yi tun daga farkon gaban da abun da ya faru, gaban abun da ya faru a can baya, lokacin da suka fara planning, ya fara tunanin yaya zai iya kafa musu wani alama akan wannan tauhidin. Ina fata an gane. NEPA ne dama muke aiki da shigo. To ai Najeriya kenan. Eh, ita ai dama ba a dogaro da ita. Wai za mu iya ci gaba da karatu ko mu dan saurara?
Okay, to.
To wannan fa ana Abuja fa kenan. Shi kansa Alaramma ya ɗauki asalin point na inda aka fara gwagwarmayan ne. A can baya Allah cewa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabli wa kunna bihi alimin. Iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sai ya zo ya ce faja'alahum juzazan. Kaga ai a saman iska ya ɗauko. Eh, asalin gabar rikicin ya je ya kawo. Ina fata an gane nan inda Annabi Ibrahim ya je ya taɓo su ne, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Haka Annabi Ibrahim ya je yayi, ya ɗauke gatari ya girbe yan banza ko? Ai, dole sai an faɗi haka, domin aikin banza ne ake yi a waje. Su yan banza ne kuma me yan banza, aikin banza ake yi. A to me bauta wani Allah aiki me yake yi?
Banza.
To kun fahimci inda kalmar ta fito.
To da ya je, ai to ka je ka sare wa ɗan banza aikin banza, kaga dole ya samu, aka samu matsala da shi. Shi yasa suka samu damuwa, suka shiga kunci. Amma a wajen illa kabiran lahu, ya babba daga ciki ne ya ƙyale, saboda za a kafa wannan ka'ida, nukɗa ta tauhidi. Maganan da na yi a baya, in kai riko da ita, wallahi ba mai ganin bayan ka. Ya bar babban saboda alama ne, gaba ne da zai yi mujadala da su da gaske. Eh, mai karɓan gaskiya ya karɓa, mara karɓan gaskiya ya ƙara durmuyewa. Kuma haka aka yi. Lokacin da suka dawo, duk da bata daga cikin tsari na, amma wallahi na ji daɗin yadda ya ɗauko waɗannan ayoyin. Alayyati halin, ƙarshe ƙarshe da suka tashi suka ce bari su yi masa makirci. Kun ga yadda Allah ya yi da al'amari. Suka yi ƙoƙarin, tunda sun rasa hujja, ai abu biyu suka ya jefa musu tambaya ko challenge da suka kasa amsa, suka dawo. Ai Allah madaukakin sarki ya ce sun manuki su ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Eh, sun saukar da kawunan su ƙasa haka, to sun gane bayan da za a yi waɗannan gumakan su iya yin magana, tunda ya jefa musu challenge, fas'aluhum in kanu yantiqun, da ba za su iya ba. To ala yati halin, tunda ba amsa, ba za su iya ba da amsa ba, ba za su iya kare kansu ba, to menene zai tafi a wajen? Sai ta'addanci. Wannan yana daga cikin sunnan marar gaskiya ko sunnan wanda hujja ta kare masa. Duk wanda kaga yana faɗa bai da abun faɗa. Duk wanda kaga ana ja in ja da shi, dama can bai shirya ba. Duk wanda kaga yana attacking na wani, dama can baya da gaskiya ne. Amma mai gaskiya baya attacking, mai gaskiya yana da abun faɗi. Ina fata an gane. Kamar yadda Annabi Ibrahim shi kadai, duk taron su, amma shi kadai ya iya gamawa da su, ya jefa musu kalubalen da suka kasa amsawa. Daga ƙarshe, tun da sun rasa mafita, sai aka ce mai qalu harriquhu. Yasa in ka riƙe tauhidi, to komai sai ya faru da kai. Rago baya iya karantar da tauhidi. A to in ba irin su malam bawa zai karantar da tauhidi kake tsamman? Kuma a garin Abuja, eh, a lokacin da ake menene, baje kolin yakan tauhidi. Allah saka da alkhairi. Don Allah ku taya malam da addu'a, ku ƙara dagewa. Wannan darasin darasi ce a tarihi asali, duk wanda ya riƙe ta akwai ƙalubale na musamman da yake tinkaransa. Allah ya ƙara tabbatar da dugadiganka akan wannan darasi.
Amin.
Saboda haka Annabi Ibrahim, tunda an kasa iya kare abun da ya zo da hujja, to bari a nuna masa ƙarfi. Aka ce ƙalu harriquhu, ku ƙona shi. Kuma hakan suka yi, amma da ke ya riƙe gaskiya, da aka je jefa shi, Allah cewa ya ƙulna nunul azma ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Da Allah ya ce an bar maganan ba ala Ibrahim ba, da wuta a dubu tsira ba ta ƙona ba. Amma Annabi Ibrahim ya shi kada ya riƙe tauhidi. Kai ma riƙe tauhidi, Allah zai kawo maka wani naka kariya. Ina fata an gane. Eh, dama wannan ka'ida ce kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a ƙarshen littafin sana al-Itqan fi ulumil Qur'an, da ya zo ya ce idza arada Allah nashara fadilatin tiyat ataha laha ala lisani hasudin laula ishti'alun nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu tibi ardil ut. Idan Allah yana so daga wata falalar da take koyi, tana zuwa ne a harcin maki. Eh, mala, in ka riƙe tauhidi, lokacin da za a attacking naka, su suna ga suna maka illa, ashe daga ka suke yi, tallan ka suke yi, tallata ka ake yi, sakamakon ka riƙe tauhidi. Allah ta'ala ka ba mu ikon riko da tauhidi.
Amin.
Don haka inna tauhida huwa a'zamu ma amara Allah bihi. Lallai ne tauhidi shine farkon abun, ma'ana shine ma'ana asasi, shine ma'ana shine mafi girma, afwan, abun da Allah ya umurni da shi. Wa huwa asasu qabulil a'mal, kuma shine ginshiki, ma'ana asasi na karɓan kowace aiki. Duk aikin da zaka yi babu tauhidi, kai aikin banza. Wa sababu annajati fi dunya wal akhirah, kuma ita ce sababi na tsira duniya da lahira. Wallahi a duniyancin ka riƙe tauhidi ka zauna lafiya. Duk mai ƙaryan tsubbace tsubbace ya gama binne jaki, ya binne kaza, ya binne agwagwa, ya binne biri don kar ka yi kuɗi, wallahi sai ka yi kuɗi. In Allah ya ce sai ka yi arzikin nan, wallahi ko jemage za a binne sai ka yi kuɗi. Duk abun da za a binne a bakin shagonka, riƙe Allah malam. Ina fata an gane. Kar ka dogara da wani, kar ka dogara da wani cewa akwai wani inda za a je ai ana warware sihiri da sihiri. A'a, babu, ba a warware sihiri da sihiri. Ina fata an gane. Kada wani ya dame ka, kada barazanan mai barazana ya dame ka.
A zo a ce maka zo, kana dan fama da yar jarinka, a ce ga wani wannan duniya yanzu sai an miƙe, sai an tsaya. To wani tsaya ya wuce ka nema jarinka, ga shago, ga kaya, kana da Allah, kana da Qur'ani, kana da hadisi, wani tsaya ya wuce wannan? A ce sai ka tsaya, hanya ne na cinye kuɗinka, ɗan riban da kake samu duk su ƙare, har a taɓa uwar kuɗin. Don haka mu riƙe Allah. Duk wani binne jaki da za a yi, da wani binne da yanka kaji da za a yi, wallahi ba za a yi nasara a kanka ba. Ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhtaka lam yakun li yusibak. Duk abun da ya same ka, dama can Allah bai ci abun zai kuskure maka ba.
ما أصابك من مصيبة إلا بإذن الله.
Na'am.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Ya isa.
والله بكل شيء عليم.
Allah saka da alkhairi Alaramma. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gama bayani cewa duk abin da ya same ka, wannan daga wajen Allah ne. Kar ka wani tunanin cewa wane dama ina gani ya kulla mini. A'a, babu. Wallahi Allah ne ya riga ya hukunta a littafin aikinka cewa haka sai ya same ka. Shi yasa daga ƙarshe Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda ya yi imani da Allah, to Allah zai haskaka zuciyarsa, baya da ba tsoron kowa, baya shayin kowa, kuma abin da zai same shi. Kai sir wannan sirrace tsubbace tsubbace da ake suke kama mu fa akwai tsoro a ciki. Wallahi akwai tsoro. Shi kansa boka in ya san kai ba matsoraci ba ne, tsoron ka zai koma ji. Ku fahimci wannan da kyau. Duk wannan muzurai da yake yi, yana yi wa matsorata ne. Ina fata an gane. Amma mutumin da bashi da tsoro, mutumin da ya riƙe Allah, waɗannan bokaye ba abin da za su iya yi. Saboda haka wannan kenan. Daga duniya har lahira, in ka riƙe tauhidi, insha Allah tsira za ka yi. Kuɗinka ba ka yi asaran dukiyanka ba, ka yi asaran imaninka ba, ka yi asaran lafiyanka ba. Ina fata an gane. Ha, to nawa ne suka je wajen bokan aka ba su tsubbace tsubbacen, kuma abin da suke tsoro ya faru da su ya zo ya faru da su? Kwanaki wani yana min magana, yana cewa Allah ya gafarta mana malam. Nace me ya faru? Yace shi duk wani hanyar da ake bi a yi lugudi ya yi, amma har yanzu bai yi kuɗi ba. Ya yi lugudi iri daban-daban. To a tsarin rayuwarsa Allah ya tsara ba zai yi arziki ba, shi yasa ya je ya yi lugudin bai yi ba. Ina fata an gane. Har waɗanda suke zuwa su yi lugudi su samu kuɗi, gaggawa suka yi a rayuwa. Dama tuntuni lugudi ko kuɗin wani kuɗi ne na tsafi da ake yi.
Kudi.
Eh.
Kudi.
Yawwa, to ana yi ne, ana zuwa a je wani dutse, wasu ana ba su target na kashe jarirai, wasu ana ba su target na lafiyarsu kansu, wasu ana yi ne da kaji da rai, da kaza da ransa za a haɗa shi, a yi kaza, a yi kaza, a je a binne. Wani rago ake binnewa da rai. Ka fahimci bayanan? To waɗannan su ne ake cewa kuɗin lugudi mu a can.
Amma ba za a ci ba.
Eh.
Amma ba a
A'a, ba a ci, da rai ake binne su ai.
A'a, wai kuɗin in ka yi su ba ma ka ci.
Yawa, very good. Daga cikin illan kuɗin, kai ba za ka more kuɗin ba. Eh, za ka yi kuɗi na iya kuɗi, amma kai ba za ka ci ba. Shi yasa za ka ga wani ga kuɗi amma baya iya ko canza riga mai kyau. Ba na ce duka ba, kar a ɗauki wannan a matsayin formula, a je a duba duk wanda bai da riga mai kyau a ce wannan irin kuɗin yayi. Sannan ba su iya yin kyauta, yana daga cikin siffansu. Duk wani aikin ashararanci za a iya yi da kuɗi, amma banda aikin alkhairi. Duka irin wannan kuɗin yana daga ciki. Saboda haka gaggawa ne kawai suka yi, shi yasa da za su yi kuɗi tacecciya. Wali ahammiyati tauhid, daga cikin a mafi muhimmanci na abin da ya shafi tauhidi shine shari'ar Islam, musulunci da kansa ya shar'anta yin wannan, ma'ana ɗabbaka tauhidi a matsayin wasa'ilun tahfazuhu, ya zamanto tafarki, ma'ana hanyoyi wanda za mu kiyaye a matsayin mu na musulmai, wa tasunuhu min shirki wal bid'i. Sannan mu zamanto in mun ɗabbaka wannan tauhidi mun kuma kiyaye, zai zama ya kare mu daga barin aikata shirka. Domin duk wanda yake kula da tauhidi, yake kiyaye tauhidi, da zai aikata shirka. Wanda kaga yana yin shirka a matsayin shi na mushriki, to ya bai zama al-muhafazati alal tauhidi ba. Wanda yake kiyaye tauhidi ba zai aikata shirka ba. Wal bid'i, haka nan duk mai kiyaye tauhidi ba zai zama dan bid'a ba. Ina fata an gane. Eh, domin maganan tauhidi tsantsa zaka ga za ta nisantar da kai daga aikata bid'a. Walin hirafi, Haka nan in ka zama mai kula da tauhidi da kiyaye tauhidi, ba za ka zama mai karkacewa ga barin tafarki na ƙwarai ba. Ina fata an gane. So sai gaba da muka ce akan abin da ya shafi waɗannan kaso a taƙaice. Kaso na farko, tauhidi na al-rububiyya. Wannan gabaki ɗaya littifaƙan, da waɗanda suke musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba, tun daga kafuran da har kafuran yanzu, babu mai ja akan tauhidi na rububiyya, domin fi'ili ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗaita Allah akan ayyukansa wanda muke gani da wanda ba ma gani. Kai ko ka san in ba cikakken mahaukaci ba, typical mahaukaci wanda bai ma san me yake ciki a duniya ba, ba wanda za a kalli saman nan a ce waye yi ta ya kirkiro maka wani mutum. Ya san dai Allah ne ya sama. Ka tambaye shi waye halicci ƙasa, dole zai ce maka Allah. Ina fata an gane. Waye yake ba da arziki, zai ce Allah. Waye yake kashewa, zai ce Allah. Waye yake rayawa, zai ce Allah. Wannan fa tun kafuran da suna da wannan tunani. A yanzu ne aka samu wasu mutane da sunan a waɗanda suke wai deism ne ko atheism. Akwai su ai waɗanda wani theory ne yi shi, ina ga na yi shi ne a philosophy tun da jimawa. Su ne deism ko mene ne atheism. Su ne wai anything that cannot exist, anything that you cannot see and touch is not exist. Duk wani abun da you are not seeing, ba ka iya ganin shi, and then you are not touching, ba ka iya taba shi, is not existing. Wannan baya existing wai. So sai su ce ana ganin Allah, sai ka ji an ce a'a. Za ka iya taba Allah? Sai su ce, sai a ce a'a. Su ce to don haka ba Allah. Suna nan da irin wannan tunanin, akwai su. To masu cewa ba Allah, baka bukatan ka musu aya da hadisi, simple dalili zaka kawo, ka kawo musu ad-dalilatul aqaliyya. Shi yasa Minhajul Muslim yana da daɗi, ya kawo maka dalilatun naqali, ad-dalilatun naqaliyya. In ka ki ɗauka, sai ya kawo ad-dalilatul aqaliyya, dalili na hankali. Allah ya ji kan wani ustazu, shi ko da ya je ana karantar da wannan darasi, yana zaune, sanda wannan malamin ya gama turanci, ya gama ruɗe hall, aka yadda cewa ba Allah, ya gane cewa an fahimce shi, yanzu kan ya riga ya jefa mutane guba. Sai ya ce akwai wani mai magana? Kowa ya tsit, sai ustazu ya daga hannu, ya dan fito da dangalallen wandonsa da yar gemu, ya ce Allah ya saka malam da alkhairi. Aka tafa rap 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 rap. Ya ce shi ya daɗe a rayuwa bai ga ƙwararren malami a fil nashi irin wannan ba. Aka sake tafa malam, malam ya ƙara kumbura. Ya ce shi a matsayin shi na ustazu ya daɗe bai ga karatun da ya shiga ƙwaƙwalwansa kuma ya gane cewa wannan karatun karatu ne ba sai yau. Ya ce to amma don Allah a saurare shi jama'a. Ya ce da gaske ne malam ya ce duk abun da ba a gani ba a taɓawa babu shi? Aka ce haka ne. Ya ce mun yadda? Kowa ce an yadda, bisa dalilan da malamin ya kawo wantar da hankalinsu. Sai ce to yanzu ga malam. Ya ce muna ganin malam? Aka ce eh. Muna iya taɓa malam? Aka ce muna iya taɓa malam. Ya ce a tafa malam. Aka tafa malam, pat pat pat. Ya ce to yanzu dai malam da kuke gani gashi mun iya ganin shi, mun iya taɓa shi. Yanzu malam dai akwai hankali a tare da shi. Don Allah muna ganin hankalin malam? Aka ce babu. Muna iya taɓa hankalin malam? Aka ce a'a. To ai ba ma iya taɓa hankalin shi kam. Sai ya ce to ya nuna malam bai da me, malam ba shi da hankali. Malam ya juya ya ce a'a, ya ce a'a, wannan shine typical example da ya kamata bayar. Akwai wanda ya ga hankalin malam? Aka ce a babu. Akwai wanda zai iya taɓa hankalin malam? Sai ba. Ya ce to malam bai da hankali. In aka ce ya yi wa malam rashin kunya, to shi malam Allah yi wa rashin kunya. In aka ce a'a ya raina malam, to malam Allah ya raina. Yaya za ka miƙe ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli mutane, a rayu a mutu, wani ya yi kuɗi, wani ya talauci, ka ce wai babu mai sarrafa wannan? Ka ce babu wanda yake kula da wannan? Yanzu za mu kalli garin Abuja, kai wannan anguwa ɗin, mu miƙe mu ce babu mai kula da ita? Mu 'yan adam ma muna da tsarin anguwa, akwai mai kula da anguwa, local government akwai mai kula da local government, jiha akwai mai kula da jiha, ƙasa akwai mai kula da ƙasa.
Yanzu dun ka ko ɗan shaye-shaye ne ba zai miƙe ya ce ba shugaban ƙasa ba ƙasar nan, duk lalacewar shugaban ƙasar. Baka isa ka ce kujerar wannan shugaban ƙasa babu ita ba, baka isa ka miƙe ka ce babu sarki ba. So Allah ne kawai da ke an rena mishi, an rena shi kuma ai nisa da tauhidi sai a ce ba Allah. So wannan ba aqida bace mai kyau. Kafuran dama sun yadda da Allah, shi yasa in suka shiga damuwa wa suke kira?
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Falamma najjahum ila al-barri.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Liyakfuru.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
To ko su idan suka shiga jirgi suka fahimci matsala ta faru, lokacin Allah suke kira. Fa iza rakibu fil fulki da'u Allah. Da Allah ya so sai ya tsaya iya haka, a'a, mukhlisina lahu din. A lokacin addinin gabaki ɗaya ma suna miƙa wa Allah, suna da ikhlasin Allah ne mai yin komai a lokacin. Wanda fa ba musulmai ba, watsar da shirkan su suke a gefe, watsar da dukkan wani abun da suke yi koma bayan Allah a gefe suke yi, su kira Allah. Falamma najjahum ila albarri, lokacin da Allah ya tsamar da su a wannan tekun suka dawo kan tsandawari, to iza hum yushrikuna, lokacin za su dawo aikata sa, lokacin za su dawo aikata shirkan su. Amma lokacin da suke cikin matsala Allah suke kira. Yau shi yasa kwanaki ne wani magana nace kafurcin da ake na yanzu fa yafi kafuran da. Wasu ma ba ma kafurai ba ne a zahiri da sunan kafurci, amma in sun shiga matsala wa suke kira?
Allah.
Wani ya zo ya miƙe yana ta cewa kiristoci kaza kaza. Ah, to kirista ya zo ya ce Jesus ya zo zai samu matsala, misali ya kira Jesus, laifi yayi? Ah, shi iya fahimtarsa kenan. Kai ma kana cewa kana sallah, ka zo faɗuwa ka ce mai shehu. Ba bambancin ku ai, ba wani bambanci wallahi. Ba laifin da ya yi, shi ma abun da ya believing ne ya kira. Kai ma ka zo ka believing na abun ka, to sai a dawo haka Allah ya ce ayi. Idan ka shiga damuwa wani aka ce ka kira? Allah aka ce a kira. Kuma kai ma kana ihu wai musulmi, kuma kana zagin wasu. To kai abun da kake daidai ne? In za mu yi tauhidi mu da mu yi tauhidi, in kuma za mu yi bishasha a bar kowa ya bishashansa. Babu wani wanda zaka kira koma bayan Allah. Duk abun da kake ciki ka shiga damuwa, Allah zaka kira, Allah ne zai kawo maka mafita. Don haka wannan ita ce maganar tauhidin rububiyya, ba mu da ja a nan. Allah maɗaukin sarki ya ka ayoyi da dama, ganin yadda lokaci yake ta hararar mu, gaskiya ya kamata mu matsi abubuwan, wallahi da za mu kawo su da yawa, shi yasa ne ishara iya wannan ya isa. Sai na biyu, tauhidin uluhiyya. To a nan ne fa ake rikici, a nan ne rikici yake har a zamanin da. Yadda da cewa Allah shi kaɗai za a bauta, a nan ne aka samu matsala. Tauhidul uluhiyya ita ce tauhidi na bauta. Ko musulmi ne kai, duk musuluncinka in baka yadda Allah shi kaɗai ake bautawa ba tare da an bi kafan wani ba, ba tare da wai wani ya zama maka tafinta ba, to musuluncin ka akwai question mark. In kana da buƙata ka roki Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na'am. Amman yujibul muttar.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Qalilan ma Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu.
اهدنا الصراط المستقيم.
Amin.
قل هو الله أحد. الله الصمد.
Tabbas.
الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض.
Eh, haka ne.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تشكرون.
La'allakum tattaqun.
لعلكم تتقون.
Allazi ja'ala lakum al-ardha.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
فلا تجعلوا.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا.
Barakallahu fik. Waɗannan ayoyi gabaki ɗaya akan maganar tauhidin uluhiyya ne. Dukka akan duk inda ka zaka ga Allah yana maganar abauta masa, a kaɗaita shi ne, kar a haɗa shi da wani. Manufan halitta da mutane da aljanu duka bauta ne. Maganar manzanni, duk wani manzo Allah da ya turo cikin kowace al'umma akan wannan tauhidin ne, uluhiyyan nan dai a kaɗaita Allah. Don haka mu dage mu tsaya akan wannan. Sai na uku, al-asma' was sifat. Muna samun matsaloli sosai wajen sunaye na Allah subhanahu wataala, gwanda ma suna akan sifat. Matsalan sifat, a wajen sifa zaka ga mutum Allah da kansa ya ambata wata sifa a gare shi, ya ce sifar tasa ce, amma sai ka ga wani ya miƙe yana cewa ya za a yi a ce Allah yana da kaza. Wani mutum ya miƙe ce maka Allah ya ce yana da hannu, wai ka je mutum yana ce hannu kuma na Allah, hannu dai yana nuna yana ganin nashi wai. Ai ko kai ka san wannan maganan banza ne. Kai yanzu wai dun Allah ya ce yana da hannu sai ka tsaya kana mamaki kana duba naka hannu? Wa ya ce ka kamanta hannunka da na Allah? Ina fata an gane. Biri bai da hannu ne? Biri yana da hannu ko bai da hannu? Ok, hannunmu iri ɗaya da na biri? Kaza, kaza, kaza wannan bai da baki? Kaza ba ta da baki? Da bakinka da bakin kaza iri ɗaya? Ka isa ka miƙe ka ce akuya bai da baki? Amma da ka ga zubin halittan bakin akuya daidai yake da bakin ɗan adam? Ka isa kuma ka ce ba bakin akuya ba? Kai da kanka za ka ce bakin akuya. Yanzu don Allah ya ce yana da hannu sai ka yi tunani irin hannunka? Kuma kai yanzu an ce bakin akuya, ka san dai ba irin na ɗan adam ba, amma kuma baki sunansu baki. To haka Allah in ya ce yana da sifa iri kaza, ka yadda wannan sifan Allah yana da ita. Kaifiyar yaya siffar take ba naka ba ne ba. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wannan ita ce gaskiyar magana. A daina ma'ana tahwilin ayoyi a irin wannan gaba ɗin. In Allah ya ce kaza a wajen fassara a lura. Har littattafai da dama, wasu ma littattafan tafsiri ne, kaga an zo ana fassara fuska da zati. A ce maka zatin Allah, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, a ce zatin Allah. A fuskan Allah, Allah ya ce shi yake da fuska. Yaya fuskan Allah yake? Ba wanda ya samu wannan bincike. Ina fata an gane. Allah ya ce yana da hannu, ba ruwanka da yaya hannun Allah yake, ka yadda kawai yana da hannu.
Tunda ya faɗa yana da hannu, amma ya hannun Allah yake ba wanda ya saka. Wannan gaba na abin da ya shafi al-asma wa sifat gaba ne sosai da yake rusa aqidan mutane. Dole mu kiyaye, kar mu manta topic namu, al-muhafazati ala tauhidi, hanyoyi wasa'ilu al-muhafazati ala tauhid. Mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Saboda haka ayoyi da dama baran taɓa wannan ba kai tsaye, bari irgo waɗannan guda 10, duk da ba a gaya min lokaci yayi ba. A gurguje, hanyoyi guda 10 da za mu bi don mu kiyaye wannan gaɓoɓi ko mu kiyaye gaban tauhidi a tattare da mu, iya abun da Allah ya hore mana na tauhidi. Gaba na farko, ta'allumul aqidati sahiha. Dole ne mu tashi mu karanci aqida, tacacciyar aqida. Mu duba a wajen wa za mu yi karatu farko tukuna, domin farko ana neman ilimi ne a wajen wanda ya samu ilimin. Ina fata an gane. Ai larab masu hikima suna cewa faqidu shay'i la yu'ti. A wanda bai da abu ai ba zai iya baka ba. Sannan Ibn Sirin yana cewa inna hadha al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin da kuke gani addini ne, ku tashi ku duba a wajen wa za ku karɓi addinin nan. Ina fata an gane. A yanda Malam Usman yake matashi, tauraronsa tana haskawa, ko a yadda ko kar a yadda. Ina fata an gane. An yadda ko ba yadda ba? To ko ma ba a yadda ba dai tauraron tana tashi. Kuma wallahi sha'a man sha'a wa aba man aba. Wallahi da ya ruɗu da wannan shaharan, gabas da yamma, kudu da arewa ta ƙasar nan, inda sunayensa suka je, ko dai ya je ana son shi ko sunan ya je ba a son shi, amma dai sunan ta je ta. Idan ya ruɗu da wannan shaharan ya iya tashi ya je ne makaratu, wallahi ya rushe. Yanzu dai kuna gani ana ta masa barka da dawowa. Ina ya je?
Makaranta.
Makaranta ya tafi. Bai ruɗu da jama'a ba, bai ruɗu da media ba. Ya yadda ya ɗauki littafi ya je ya mai ƙara nemo ilimi da zai zo ya bayar. Yanzu don Allah idan ko zo gaban shi ko ce bari ku ɗauki karatu, kun yi kuskure? Yana da magabata, yana tashi kuma ya je nema. Ya yadda har yanzu shi ɗalibi ne. Kuma a nan kafin ma na zo na fara cewa komai, ya zo ya gabatar da wasu jawabai na gyara da aka yi masa akan wasu ababe da ya yi na kuskure, ya kuma ba da haƙuri, duniya tana gani a tashin farko. Wannan ya nuna yana da mafaɗi ko bai da shi?
Yana da shi.
Wannan ya dace a nema karatu a wajen shi ko bai dace ba? Ya nuna cewa in yi kuskure ba za a bar shi ya tafi a cikin kuskure ba. Don haka Allah ya ƙara mana ilimi da kuma fasaha. Wannan gaba na farko shine neman ilimi tacicciya na aƙida cikin dalilai na Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi fahami salafi as-salih, kuma ta hanyar fahimtar magabata na ƙwarai. Kusan magabata kala biyu ne: akwai as-salafu salih, akwai as-salafu talih. Akwai magabata at-talihu, yan banza. Fir'auna ba magabaci ba ne? Lamaruzu ba magabaci mu ba ne? Ina fata an gane. Amma za mu yi koyi da abin da ya yi a koyar tatacciyar aƙida a wajen magabata na ƙwarai. Na biyu, ikhlasul ibadati lillahi ta'ala. Duk abin da za ka yi na bauta, ka tsarkake niyyarka ga Allah wahadahu, Allah shi kaɗai. Waji tinabu arriya'u. Na farko, a nisanci riya. Wasa'i ma yunafi al-ikhlas. A kuma ma'ana nisanci dukkan abun da zai rage wa mutum ikhlasi. Na uku, al-muhafazatu ala salawati wal ibadat. Idan muna so tauhidin mu ya ci gaba da tsayuwa, mu ci gaba da kiyaye shi, to nukɗa na uku nan, mu kiyaye salloli. Duk tauhidin ka in baka sallah, mai amfani tauhidin ka? Ina fata an gane. To tauhidin ka in kana so ka tsaye da shi, to ka kiyaye sallah, ka kiyaye dukkan bauta. Fa innaha tuqawwi imana, domin sallah yana ƙarfafa imani. Wa tusabbitu qalb ala alhaq, kuma tana tabbatar da zuciya akan gaskiya. Na huɗu, al-iktharu min zikrillahi ta'ala wa qira'atul Qur'an. Mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita tasbihi in muna so tauhidin mu ya zama mun kiyaye shi. Mu yawaita karatun Alqur'ani mai girma. Bayan karatun, ba iya karatu ba, ya zamanto tadabburu ma'aniha, muna karanta Alqur'ani ko muna tadabburin ma'anonin Alqur'ani. Na biyar daga cikin ababen da za mu kiyaye domin ya zamanto tauhidin mu mun kiyaye ta yadda ya kamata, ijtinabu jami'a anwa'i shirki. Mu kiyaye dukkan abin da ya shafi nau'uka na shirka, saghiriha wa kabiriha, ƙaramin shirka da babban shirka, duk mu kiyaye in muna so tauhidin mu ya zama yadda ya kamata. Na shida, al-ibtiadu anil bid'i. Mu zamanto mun nisance bid'a wal khurafati, da camfe-camfe, duk wani abun da ya shafi canfi mu kaurace masa, wasihiri, Mu kiyaye sihiri, wal kahanati, mu zamanto muna nisanta da kiyaye abin da ya shafi ma'ana bokanci, wal irafati, da duba, duk mu kiyaye ɗan duba, mu kiyaye bokaye, mu kiyaye masu sihiri. Na bakwai, suhbatu ahlil imani. Mu zamanto mun aboci masu imani. Kar ka je haka kawai kowa abokinka ne, da shara da menene duka ya zama wai abokinka. Wai wani yana ce har alfahari yake, wai shi na kowa ne. A'a, ai kai ba na kowa ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, kai na mutanen kirki ne. Anil mar'i la tas'al fa absir qarinuhu fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Wannan ita ce ka'ida. Don haka a sami abokai masu imani, wal istiqamati, kuma a zamo ana da tsayuwa, wal ibtiadu an rufaqa'i su'i, ka nesanci mugayen abokai. In kana so tauhidin kai tsayu kyamkyam, abokai masu mugun hali, abokai mutanen banza, ka nisance su. Na takwas, addu'a wa thibat ko addu'a wa thabat. Mu zamanto muna addu'a da kuma tabbatuwa akan neman gaskiya da kuma bin gaskiya. Wasu alullahi alhidaya, mu zama masu roƙon Allah kullum akan shiriya. Kar mu ce mu shiryayyu ne, a'a, mu roƙi Allah ya shiryar da mu. Wa husnul khatimati wa min da kuma kyakkyawan ƙarshe, mu roƙi Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Kada a ga kaga kana aikin ƙwarai ka ce ni ka ai na gama na more. A'a, ka roƙi Allah ka ƙare akan wannan aiki ne. Wa min zalika, daga cikin wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kansa yake daga hannu ya ce, ya daga hannu yana addu'a ya ce: ya muqallibal qulub, ya mai jujjuye zukata, tabbit qalbi ala dinika, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Cikon na tara, addu'awatu ila tauhidi. Bayan waɗannan duka, kar ka zauna ka daskare, ka tashi ka yi kira akan tauhidi, ka tashi ka yi kira akan wannan tauhidi din. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar.
Allah.
Ka zamo mai yin umurni akan ayi kyakkyawa, ka kuma yi hani akan mummuna, ko da ana so ko da ba a so. In ana mummuna kar ka bari, in ana kyakkyawa kuma ka ƙarfafa, in ba a yi ka ce a yi. Wannan ita ce nukɗa ta tara ta yadda za mu kiyaye ma'ana abin da ya shafi tauhidin ta hanyar kiran. Kuma ana so ka yi amfani bil hikmati wal mau'izati hasana, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Cikon na 10, wanda ita ce ta ƙarshe, muhasabatun nafsi. Ka dinga yi wa kanka hisabi. Idan ka zauna ka yi lissafi, a satin nan menene kyau, menene ne mara kyau. Ka yi wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku. Ina fata an gane. Wata jididu tauba, da kuma ƙoƙarin jaddada tubanka kullum, ka dinga sabunta tuba kullaha a koda yaushe. Ina fata an gane. Waɗannan su ne ababe guda 10 da ya kamata kowa ya kiyaye saboda ma'ana tauhidinsa ta zamanto abun kiyayewa. Wa fil khitami, daga ƙarshe, fa innal muhafazati ala tauhidi mas'uliyatin azima. Kiyaye tauhidi nauyi ne babba mai girman gaske. Wa bihaza yasluhu dinul abd, da wannan ne addinin bawa yake gyaruwa, wa duniyahu, da duniyarsa, wa yanalu ridallahi ta'ala, kuma zai samu yaddan Allah subhanahu wa ta'ala, wal fauza, da kuma ma'ana rabo, fil akhirati, a lahira. Nas'alullah, muna roƙon Allah, an yuthabbitana ala tauhidi, ya tabbatar da mu akan tauhidi, was sunna, da kuma sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta nalqahu, har mu haɗu da shi. Wannan ita ce ƙarshe na wannan muhadara. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a cikin ladanta. Kuskure ko ƙarancin karatu, Allah maɗaukin sarki ya yafe mini, Allah kuma ya ƙara mini fatahi. A yi haƙuri, duk da karatun ya zo ne a ƙurarren lokaci, ba a samu shirin da ake so ba, kuma mun ɗan shishiga wasu wajaje da bai kamata a ce kila mun shiga ba. Mu ba mu yi da kowace irin manufa ba ce gyara. Kuma waɗannan fuskoki masu albarka, muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙarfafan ɗan uwana da kuke yi, kuke mara masa baya, ake ba shi shawarwari, ake taimakon sa yadda ya dace, ina godiya bisa wannan. Kuma ina ƙara ba ku amanan shi. Eh, ina ƙara ba ku amanan shi. Ku ƙara kulawa, a ƙara kuma riƙe shi hannu biyu. Kun ga jiya ya ɗebo karatu, kuma kuɗin ya zo zai bawa. Da ya zo kuma ni ma bai bar ni a cikin gari ba, ya jawo ya ce dole ni ma in zo in ba da gudunmawa na. Don haka shi masoyinku ne na hakika. Don Allah kuma ku so shi so na hakika. Allah ya so mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mana albarka. Da dama a wasu sun baro iyalansu sun zo nan garin don nema. Allah maɗaukin sarki ya ba kowa abin da ya zo nema.
Iyalai da aka bar su a gidaje, Allah ya tarbiyyantar mana da su sama da tarbiyyar da muka yi ba su. Allah ya ƙara mana, ya kula mana da su sama da kulan da muke ba su. Allah ya ba mu abun da muka zo nema, mu kuma kula da iyalanmu yadda ya dace. Waɗanda suke tare da iyalansu a nan, Allah ya kare mana iyalan baki ɗaya. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi a wannan ƙasa. Allah ya mana zaɓi na alkhairi. Allah ya raba mu da fitincinu na zamani. A ɗazu ake maganan wani bawan Allah a nan, an kashe shi ko? Muna roƙon Allah ya karɓi shahadarsa.
Amin.
Wannan fitintunu da yake faruwa.